Ƙasar nan mun riga mun shiga cikin wani one chance.
Wancan
Banda addu'a babu abin da zai fidda mu. Saboda idan yau kotuna a Najeriya, ita dai kaga Supreme Court ita ce aka cewa da yake ce da ita kotun Allah ya isa. A iya sanin mu, kafin wannan zamanin Supreme Court bata taba ba da wani abu hukunci wani kotu daban ya nuna cewa shi ya fi ƙarfin Supreme Court ba, sai a wannan zamani na wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan al'amari ya zama abun kunya ga ma'aikatar shari'a, ya zama abun kunya ga gwamnatin Najeriya. Ai ɓangaren David Mark da kake magana, Supreme Court ne ta ce ta tabbatar da shugabancinsa. To waye ne a appeal court da zai ce kar a yadda da shi idan ba reni ba, Malam Abdullahi? To kaga an tabbatar mana da cewa ba mu da ma hukumar shari'a a Najeriya. Abin da aka ga dama ne kawai ake yi mana, kuma ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba a demokradiyya da zaman ma na Najeriya lafiya gaba ɗaya. To da wannan abin da ake ganin sa kamar abun wasa zai iya kawo tashi hankali a cikin Najeriya nan da ba wanda zai iya bai da shi. To kaga kuma a ce mutum yana shugabanci, a zauna ai ana yin irin wannan abin yana fakewa da ai matsalar wata jam'iyya ne, bayan an san ba wanda dukkan mai hankali ya san cewa gwamnati ne take kawo wayannan rigingimun a cikin jam'iyyun nan, saboda su ba suna jin tsoro su shiga zaɓe da ba sa so su shiga zaɓe da kowane jam'iyya a Najeriya nan, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. So Allah dai ya sauke, Malam Abdullahi, ni wannan al'amari ma yana bani mamaki.
To, Amma kaman yadda ka sani ne, ita jam'iyya mai riƙe da ragaman mulki, wato mai madafun iko a yau, jam'iyyar APC kenan.
wannan al'amarin da ake.
Ta sha faɗi, ta sha nanatawa cewa ita ba ta katsalandan a harkokin da suka shafi kotuna. Kuma su kansu kotunan sun ce ba sa yin a wai sai, wato ma'ana su idan kai musu kara, in ba ka nemi abin da ka nema ko da menene a kan shi ne za su tsaya, ko da sun san kai kake da gaskiya misali, amma baka nemi a baka gaskiyan ba, ba za su baka gaskiyan ba, domin sai ka gabatar da hujja wanda zai nuna cewa kana da, wato ba sa bayar da abin da ba a tambaye su ba. Wato idan lauyanka bai gabatar da abin buƙata ba yadda ya kamata, to ana iya samun matsala a kotuna.
To ai Malam Abdullahi, abin da nake ce maka, shi shari'a nan mataki mataki ne. Kuma yayin da duk aka ko wani kotu a ƙasa da Supreme Court za ta ba da judgment ta ce ga bai Supreme Court judgment ɗinta bai yi daidai ba.
Wai kila wancan case ɗin da yake gaban Supreme Court ya bambanta da wanda yake gudun High Court wanda ta yanke, wanda kuma aka kai
a a magana abu ɗaya ne.
Eh,
to a yadda da wane, a yadda da wane ne yayi ko?
Ka iya tunawa.
Ba shi ne maganar ba ne.
Ka iya tunawa.
Ai duk abu
Ka iya tunawa abin da appeal court ta yanke. Ai jam'iyyar ADC ɗin ɓangaren Mark su ne suka kai ƙara, ba su yadda abin da kotun tarayya ta yanke ba. Kuma su kotun koli suka amince. Ma'ana kenan akwai bambanci tsakanin ƙarar da aka kai wanda ya tafi har Supreme Court da kuma ƙarar da aka kai High Court wanda ita appeal court a yau ta yanke hukunci.
To, sai za a sake koma gaba ita Supreme Court ɗin ai.
Yawwa.
Akan wannan ɗin. Dan da bai kare ba ko?
Haka, bai kare.
Sai mu gani, amma dai Malam Abdullahi, dukkan ɗan Najeriya mai hankali wanda yake ba ɗan jam'iyyar APC bane ya san cewa magana gwamnati ko jam'iyyar APC da ce ba ta sa hannu a cikin wa'annan al'amura na jam'iyyu na adawa. Ai magana ne na renin wayo wanda hankali ba zai ɗauka ba.
Eh, to amma ba ka ganin cewa a matsayinta na mai riƙe da ragaman mulki za ta yi dukkan abin da za ta iya domin kare muradunta, kare kujeranta?
Eh, amma akwai ai abin da Bature yake cewa sanity, Malam Abdullahi. Ai ba za ka rufe idonka ba. Yan ƙasa su in dai ya yarda cewa da farko zaɓen sa aka yi, to me yawa yan ƙasa da ba za su zaɓe shi a karo na biyu ba ne, ko da waye ne takara? In dai zaɓen sa dama zaɓe ya ci, me ya faru yanzu ba zai iya ci tsayawa zaɓe ne? Akwai wani bako ne a cikin masu neman abin nan ne? A tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne, Peter Obi, wayannan su ne manyan yan adawa ne. Kuma wancan zaɓen da ya wuce na 2023 da su ya kara. To in dai cin zaɓen ya, me yake ba shi tsoro da zai sake karawa, ya sake karawa da su ɗin?
To, Alhaji Muhammadu Babaji Madaki, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
To, na gode, Malam Abdullahi, a tashi lafiya.